Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi masalar ɗaga hannu bayan sallah a yi addu'a. Duk da wasu na ga halicci in ba kullum ba kan ka'ida ba ne ba, ba laihi, amma a gaskiyar magana in dai har mutum iya so ya cikakken sunna kuma buƙatar yake nema a biya mishi, kullum mutum ya abin da yake da ƙa'ida da dalili kuma da hujja da biyan buƙatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu wuri biyu masu istijabar addu'a bayan sallah in dai mutum neman biyan buƙata yake. Ya ce cikin sujada da bayan sallah, ƙarshen sallah, cikin bayan kai tahiyya kawai annabi salati kai dubur salawat. Dan misali iya ce aqrabu ma yakunu abdu min rabbihi sajid. Inda bawa ya kusa Ubangiji a cikin halin sujada. Yake cewa fa amma sujudu fa amma ruku fa azimu fihi rabba wa amma sujud fajtahidu fihi bidu'ai fa qaminu an yustajaba lakum. Annabi ya ce a rukuyi ku girma Ubangiji, a sujada ku yi ƙoƙarin kawo bukatun ku cikin sujada, kun cancanta a karɓa muku addu'a ku cikin sujada. To dan mutum buƙata ke nema yayi ma wani biyan ka tabbas. In kai sallama, annabi ya karanta da azkar da ake, annabi ya kwa sanin daidai azkar ne daga na ibada na neman na tasbihi, takabiri, tahmidi, tasbih, ga sanan za a azkar sai ayatul kursi ya kai su bayan sallah. Amma in dai buƙata kake nema ga inda aka ce kai, ga inda annabi yake yi cikin sujada da bayan tahiyya. Wannan shine gaskiya abin da yi. Amma an ce mutum na wata ta kama yayi ba a ce ai bid'a, amma mai da abin ka'ida ne bayan sallah kai, kuma nan ana magana mutum guda ba jam'i ba ko a wani abu ya kama kai addu'a ba ta kai lahi, amma abin da yi kai shi abin da ya zo gaskiya shine a cikin sujada cikin tahiyya. In dai mutum ya biyan buƙata ne yake nema ga wurin da aka ce kai. Assalamu alaikum.